Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 27. Gwaggo, zan ɗauko kayan shara ne, ɗakin ya yi datti, ina jin ƙyanƙyami. Dukansu sai da suka ɗago suka kalle ni. Yayin da Gwaggo ta riƙe haɓa da faɗin, "To ka ji kuma wani shaiɗancin kuma. Yanzu duk waɗannan zakaɗa-zakaɗan 'yan matan kamar 'yan matan amarya a gida ashe hoti-ho suke. Yo ni dama tun da na shigo na ga gidan ya min wani harmutsayi a ido, na san ana kwaɓa hauka. Don har bashi-bashi da tsamu-tsamin dauɗa nake shaƙowa ma. Yanzu ke Jalila kike komi ma oho miki. Bayan koya ma 'ya'yanki rashin kunya, abin da zai taimaki rayuwar tasu ma kin tauye su ba su iya ba. Komai kun tattara a kan marainiyar Allah. To wallahi ba mugunta kika yi mata ba idan ma ke haka kike tunani. Su waɗannan da kike gani 'yan hutu a gabanki su kika kashe wa rayuwa. Don su za su gurji kan ubansu nan gaba kaɗan. Za kuma ki tabbatar da hakan ke da su ranar da tusa ta ƙare wa bodari. Ɗiya mace ba ta iya komai ba ai ba ta cika mace ba wallahi. Babu kuma namijin da zai juri zama da ita, idan ma ya haƙura ya jure don yana da kuɗin biyan wasu su yi, to ba za ta taɓa daraja a idonsa ba don wataran ko shi ne Ƙaruna a kan kuɗi zai so matarsa ta masa hidima. Kai ai wallahi ba ki burge ba kuwa, ashe ma buggugar taki da ɗaga hancin kamar ƙofar gora na wofi ne. Ta ƙara faɗa a fusace. Biba ta nuna da Bebi, "Ku don ubanku Imamu ku tashi ku ɗauko kayan shara, ke kuma zo ki zauna a nan, wa zai bar ki ki yi wani aiki kina fama da kanki. Zakiya ma na hanya, gyaran jiki za ta fara yi miki yau ɗin nan don duk da ga ki nan fes da ke. Ga kuma ƙarancin lokaci ba zai hana na sa a kwaskware min ke ba don kowa ya sake tabbatar da amarya 'yar gata zan kai." Sosai Biba da Bebi ke kallon ta ransu a ɓace. Sai kuma su kalli Mom da ta ƙi cewa komai. Tsawa ta daka musu babu shiri suka miƙe a zabure kuwa. Na yi mamakin shirun Mom don na san yadda suke 'yar tsama da Gwaggo Gudidi. Rashin jituwar tasu ma ce ta sa Gwaggon daina zuwa gidan gaba ɗaya. Amma dai dole a wannan shirin nata akwai ayar tambaya. Su Bebi na ji na gani Gwaggo ta turke su suka yi gyaran ɗakin. Sau biyu tana mai da su su maimaita wai bai mata ba. Bayan sun kammala suna ta zungure-zunguren baki ta sa Biba ta tattara kayanta ta maida ɗakin Bebi. Shi ma Auta aka haɗa masa nasa aka sanda shi ɗakin Mom. A cewar Gwaggo, nan su ne za su zauna har sai biki ya tashi. Ni dai dariya ma abin ke bani, don Gwaggo Gudidi fitinanniya ce. Sai dai idan ba ta so ba, za ka ga ta watsar da kai kamar mai shiru-shiru. Halin namu dai na kamanceceniya sosai, ƙila dai ita na gado ma. Fu Mom ta tashi ba tare da ta ce mana komai ba ta bar falon, mu duka da kallo muka bi ta. Sai dai babu wanda ya ce komai. Mom na shiga ɗaki waya ta ɗauka sai faman huci take da jan numfashi. Kai da ka ganta ka san dama danna komai take yi da ƙyar kawai. Ko sallama balle gaisuwa ba ta yi ga wanda ta kira ɗin ba ta fara magana a hasale. "Mama, magana ta gaskiya ba zan iya haƙurin da kika ce da wannan tsohuwar ba. Kin ga daga dawowarsu yanzu ta bi ta addabar min yara, ni dai ba zan iya ɗauka ba. Wannan plan ɗin naki na fara jin kamar ba zan iya jure sa ba, ina dalili? Yara tun suna ƙanana sun tare min komai, yanzu kuma an saka min 'ya'ya a gaba duk da ƙwacen saurayi da aka yi ma Bebi." Siririyar dariya aka yi mai sauti daga can, sai kuma dattijuwar muryar ta fara faɗin, "Jalila, wani lokacin idan kina wani shashancin sai nake ganin kamar ba ni ce na haife ki ba. Ke matsalarki ba ki iya ɓoye abu a ranki, shi ya sa tun farko ko riƙon yaran nan na ce ki yi na siyasa.
Ta yanda ko shi mijin naki ba zai fahimci ba ki ƙaunar su ko son zama da su ba. Amma ina, kin kasa. Yanzu kina ganin matsala ta taso kaso 2 bisa 3 na mutane. Har yanzu ke suke zargi da satar yarinyar nan har da 'ya'yanki. Ko 'yan sandan nan idonsu ke ma na a kanki. Amman kin kasa fahimta. Ko shi mijin naki ba don mun danne masa kai ba tuni kina ganin ba ke zai zarga ba ne? Shin wai rayuwa babu siyasa ta yiwu haka ne? Wai mama sai ki ce siyasa siyasa, don kawai ina son na burge wani sai na dinga nuna wa wanda ba na so so. Ni dai a bar wannan maganar kawai ki faɗa min abin da zan yi na gaba don na fara ƙosawa da halin tsohuwar nan. Zan karta mata rashin mutunci wallahi. Ba za ta zo cikin gidana ta hana ni rawar gaban hantsi ba. A'a, ban aike ki ba ni kam. Ki bari an jima kaɗan zan zo gidan. Dama ga 'yar uwarki nan ta zo ita ma babu jimawa. Kuma ni abin da na sa a raina ko fa auren nan aka yi sai mun yi duk yadda za mu yi ba za mu zauna ba. Mu hana su zaman lafiya. Don yadda ta raba shi da takwarata ita ma ba za ta taɓa jin daɗin ba. Na fara ji kuma a raina wannan tsohuwar duk ita ce ke ƙulla komai. Maybe ma ita ce ta amso asirin da aka juya kan yaron nan. Shi ya sa sam ban son ta tun aurenki da Imam. Amma idan sun san wata su ba su san wata ba ai. Daga su har ita za su ci ubansu ne da ni suke zancen. Yanzu dai ki ci gaba da kwantar da hankalinki, ba na son jin wata fitina. Bari na ƙarasa aiki mu fito. To mama, don Allah ku yi sauri. Suna ajiye wayar zama ta yi jagwab a bakin gado. Ita kaɗai ta san irin ƙunar da take ji a ranta game da auren nan. Ji take yi kamar ta saka ma yarinyar nan shinkafar ɓera a abinci ta mutu kowa ya huta. Don ta fi sauran 'yan uwanta tsaya mata a rai. Shegiya ga kyau kamar wacce ta tashi a rayuwar hutu. Duk baƙar izayar da take yi mata kullum za ka ganta fes-fes. Ga shegen Musaddiƙ ɗin can kullum cikin siya mata suturu yake. Tana da plans daban-daban da za ta iya bi ta wargaza auren nan da ma rayuwar yarinyar nan duka. Amma mamanta na hana ta. Amma yau kam tana ji in har mama ba ta iya ta yi komai ba, ita fa za ta bi ɗaya daga cikin plans ɗinta ne. Don ba za ta taɓa yarda a ƙwace ma 'yarta da ta fi so abin da ke nata ba. Sai dai ko duk su rasa ko kuma 'yarta ta samu ita kaɗai. Bayan na yi wanka na yi sallar azahar da ta yi, ina zaune ina ɗan tsakurar abinci zuciyata fal tunani. Zantukan mutumin nan kawai ke min kai kawo a raina. Don tun jiya nake son fassara su amma na gagara hakan. Ina son na sanar ma Mansur da Yaya Musaddiq gaskiya, amma ina jin shakkun abin da zai je ya dawo. In har zai iya sace ni har na tsawon kwanaki 17, kuma ya dawo da ni gida ba tare da wani ya gani ko ya ji ko gano shi ne ba, har jami'an tsaro, wane makami kuke tunanin zan iya ɗauka domin kare kaina? Bili ina da taurin kai da kafiya, a wasu lokutan har da tsiwa ma. Amma fa babban weakness ɗina a rayuwa su ne 'yan uwana guda biyu. Zan iya ba da rayuwata a wajen kare su kamar yadda na san su ma za su iya hakan, don su ɗin garkuwata ne. In dai haka ne kenan ya kamata na kwantar da hankalina na nutsu waje guda, har a gama bikin nan na koma ƙarƙashin ikon Mansur. Na tabbata zai taimaka min da duk irin gudunmawar da nake buƙata game da ba ma 'yan uwana garkuwa. Gidanku. Gidanku na ce. Gidanku ana karatu ba ta yin shiru. Gidansu na ce ana karatu ba ta yin shiru. Gidansu. Mai edita in ka zo ka cire nan. Ni dai ba zan tsaya ba yau mu ma mun yi surutu.
In dai haka ne, kenan ya kamata na kwantar da hankalina na nutsu waje guda har a gama bikin nan, na koma ƙarƙashin ikon Mansur. Na tabbata zai taimaka min da duk irin gudunmawar da nake buƙata game da ba ma 'yan uwana garkuwa ba tare da hatsabibin ya farga ba, na kuma tona asirinsa ta hanyar da bai zato ba, tunda yana da wayo shi ma, ya kamata a tabbatar masa da tsuntsu mai wayo ta baki ake kama sa. Hakan kuma ba zai yiwu ba, har sai na nutsar da hankalina waje ɗaya na shirya ni ma tsaf, ta yadda zan zame masa tamkar kifin tarwaɗa da ba za a taɓa iya kama shi da santsin kalkashi a hannu ba. Don a yanzu, ni kaɗai na san inda bidiyo ɗin yake, don abin da Mansur bai sani ba, ni da kaina na goge na wayarsa, ba don kuma ban yarda da shi na yi hakan ba. A'a, ina tsoron a masa barazana da ni ne, a amsa bidiyo ɗin. Shi ko Yaya Musaddiƙ dama bai tura ba kwata-kwata, don haka na cire sa daga tawa wayar ni ma na maida shi a flash drive da na siyo na adana shi inda daga Ubangijina sai ni muka san inda yake. Oh, Amarsu irin wannan zurfin tunani haka? Anty Zakiyar Gwaggo da ban ma san lokacin da ta shigo ba ta faɗa cikin katse ni, ta hanyar taɓa ni. Na kawo nannauyan numfashi. Har kin fara tunanin rabuwa da gidan ne Raguwa? Sai bakin tsiya kuma. Ta sake faɗa cike. Murmushi na sakar mata ina duƙar da kaina na ce, "Kai anty, yaushe kika shigo ban ma sani ba." A ta ya za ki sani kin lula duniyar tunani? Yaya jikin naki dai to? Alhamdulillah anty, dama babu inda ke min ciwo. Allurar da suka min ce kawai ta saka ni wannan dogon barcin. Allah sarki, to alhamdulillahi, ai haka ake so. Allah ya kiyaye gaba, ya tona asirin duk wanda ke da hannu a kan hakan. Don ma dai alhamdulillahi addu'a ta yi tasiri ƙwarai da gaske. Kuma da alama duk ma wanda suka kama kin ba mugaye ba ne, don masu amsar kuɗin nan sun fi haɗari. Amma waɗannan da alama suna da tasu manufar ne a kanki gaskiya. Na kuma fi kyautata zaton a kan auren nan ne kamar yadda kowa ke zargi. Musamman a kan wannan maman taku da Baby. Kowa ya fi danganta su da al'amarin nan wallahi. Don zuciyarsu babu kyau. Komai za su iya aikatawa tunda sun gagara ɓoye hassadarsu. Insha Allahu anty ba za su ci nasara ba kuma, tunda ga shi ma Allah ya kuɓutar da ni cikin sauƙi. Don tabbas, addu'ar ce ta yi tasiri a kansu, suka sake ni ba tare da sun shirya ba. Amma kuma ni ba na danganta al'amarin da su Mom, da dalilin auren nan, kamar yadda kowa ke kallo. Don in don auren ne ai kin ga babu yadda za a yi su sake ni haka da sauƙi, sai lokacin bikin ya wuce ko? Tabbas haka ne kam Samra, ke ma kin zo da batun dubawa. Amma dai ai za ki iya gane su. Don na ga angon nan naki da gaske ya shirya ɗaukar mataki. A yanzu haka suna ƙofar gida da 'yan sanda da Musaddiƙ da Yaya Imam. Idanu na zuba mata kawai. Sai kuma na nisa a hankali na ce, "Anty ba zan iya gane su ba, saboda abinci kawai suke kawo min sau uku a rana, kuma komai nasu a rufe hatta da hannayensu ma, kuma ba sa min magana sai dai su ajiye kawai su juya su fita. Ko a ranar da na samu damar kiran Yaya Musaddiƙ ma ƙwato wayar na yi, sai kuma suka kama ni, bayan sun amshe wayar suka shaƙa min abu suka ɗauke ni daga gidan, sai farkawa ne na gan ni a wani sabon waje. Haka ma, yanzu sai da suka min allura sannan suka kawo ni ƙofar gidan nan. Anty Zakiya na shirin yin magana daidai nan Yaya Musaddiƙ ya yi sallama, a tare muka amsa masa, ba tare da ya shigo ba ya ce na zo. Miƙewa ne na ɗauki hijab ɗina na saka sannan na fita. A falon baƙi na same su shi da DCO da Mansur, sai Gwaggo Gudidi da Abba. Daga can gefe Baby ce ta masifar zuba ma Mansur ido, kamar za ta cinye sa. Shi ko sai wani cin magani yake, tamkar an aiko masa saƙon mutuwa.
Sai da muka haɗa ido ya ɗan sauke numfashi tare da sakar min murmushi. Martani na mayar masa, ina duƙar da kaina ƙasa. Gaisar da DCO na yi cikin girmamawa, shi ma ya amsa min da kulawa tare da tambaya ta ya jikina. Kaina a ƙasa na ce, "Alhamdulillahi, ba na jin ciwon komai sir." Masha Allah, Alhamdulillah, haka muke son ji ai dama. Samra, wannan zuwan naki ne. Muna fatan za mu samu haɗin kai domin son sanin komai da ya faru da ke, tun daga fitarki a gida a waccan ranar, har zuwa yau da Allah ya maido mana ke, bisa ƙarfin ikonsa. Babu musu na jinjina masa kaina tare da faɗin, "Insha Allahu ranka ya daɗe, zan faɗi abin da na sani." Zamansa ya gyara sosai yana fuskantar ta, kafin ya furta, "Yauwa, ina jin ki." Bayani na fara yi masa tiryan-tiryan, tun daga shirin fitata, kiran da na samu daga MD har zuwa fita cikin layi da tare Napep. Jefa min hankacif da wanda na samu a Napep ɗin ya yi bayan ya kira sunana, tabbacin ya san ni ko yana son tabbatar da ni ɗin ce. Har zuwa buɗe ido na gan ni a wani waje daban. Yanda na rayu a gidan farko har zuwa kiran wayar Yaya Musaddiƙ da na yi, da wayar ɗaya daga cikin mutanen, da kuma canza min gida da suka yi. Sai dai na samu kaina da kasa faɗar wanda ya saka aka yi kidnapping ɗin nawa, kamar yadda ya nuna min kansa da buƙatar na ba shi abin da ke hannuna da ya yi. Haka ma, dalilin ɗaukar tawa duk ban faɗa ba. Maido ni gida da suka yi da kuma kiran da ya yi ma nas a asibiti ta bani. Kawai dai na sanar musu kamar yadda na sanar ma Anty Zakiyya ne. Sosai falon ya yi tsit suna saurare na, yayin da DCO ya kafe ni da idanu, ko ƙyaftawa ba ya yi. Ji na yi duk na tsargu, amma na dake abina. Kun dai san mutuniyar taku ai. Don kansa ya gaji ya janye idanuwansa a kaina, cikin sauke numfashi ya furta, "Kin tabbata iya abin da ya faru kenan Samra? Don ba na son ki ɓoye mana komai. Kar ki ji tsoron barazana ma idan sun miki, babu abin da zai faru." Iyakarsa kenan yallaɓai. In har ma akwai abin da ban faɗa ba to ba shi da muhimmanci ne. Kansa ya jinjina cikin nuna gamsuwa, kafin ya kalli yaronsa da ke rubuta duk abin da nake faɗa. Sai kuma ya maida idonsa kan su Yaya Musaddiƙ. Ina ga fa dole ne mu sake gayyatar MD ɗin nan nasu, don komai idan aka tattara ya ta'allaka ne a kansa, amma ba wai ina tabbatar da shi ɗin ne ba, don ita shari'a saɓanin hankali, kuma tunda har ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah, ko ma mene ne zai zo mana da sauƙi. Yanzu dai ina ga sai a kiyaye gaskiya, fita anyhow dole ta jingine ta, mu kuma duk inda ta saka ƙafa idan ma har ta fitan za ta kasance a ƙarƙashin kulawarmu ne. Insha Allahu babu damuwa ranka ya daɗe, don ko batun zuwa aiki ma dama za ta ɗan dakata, in ma za ta ci gaba ne sai bayan bikinta, idan mijinta ya amince sai ta je ɗin. Wannan ma dabara ce kam mai kyau sosai. Amma taron bikin nan fa dole a yi sa da kulawa, ko da yake za mu haɗa ta da jami'armu mace domin ta kasance da ita, amma duk inda take ta riƙe handbag ɗinsu na mata, hakan zai sauƙaƙa mana aikinmu insha Allahu. Kowa a falon ya ji daɗin zancen nasa kuwa, don har fuskokinsu sun gagara ɓoyewa. Ni dai kaina a ƙasa kawai abubuwa da yawa na ta min kai-kawo a zuciya. DCO ya ɗan ƙara tattaunawa da su Yaya Musaddiƙ, kafin su yi mana sallama su wuce, tare da jaddada min duk sanda suka buƙaci ganina zan iya ganin su a gidan, ko kuma su aiko a ɗaukan zuwa ofis ɗinsu. Da to kawai na amsa musu ni dai. Gwaggo Gudidi sai jera musu godiya take. Mansur da Yaya Musaddiƙ kuma suka tafi musu rakiya waje. Mu ma miƙewa muka yi muka koma cikin gidan, don Anty Zakiyya ta tabbatar min da yau babu fashi, za ta fara min gyaran jiki. Ban Musa ba, don ni ma ina son zuwa fadar masoyina fes. Tamkar daren wata ɗan 14. Tun shigar 'yan sanda har fitarsu a gidan Mom ta sani.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.